الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
نعم.
الحمد لله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Litinin, daren 1 ga watan Ramadan, hijira 1445.
Hallin kawai yake zuwa.
Kamar yadda cikin 'yan mintoci kaɗan da suka wuce sanarwa ta fito daga fadar mai martaba Sarkin Musulmi cewa ganin jinjirin wata a nan gida Najeriya ya tabbata a shari'ance. Wannan dare na 1 ga Ramadan, wanda ya dace da daren 11 ga watan Maris, Azar, miladiya 2024. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya nuna mana wannan sabuwar shekara ta azumi. Ga munan za mu fara azumi cikin ikon Allah da ƙarfinsa. Za mu fara tafsiri cikin ikon Allah da ƙarfinsa a wannan masallaci namu na Usman bin Fodio. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya mana jagora. Idan ba manta ba, barawar haka, wato ranar farko na tafsiri kenan, tafsirin da muka yi daren Juma'a 2 ga watan Ramadan na wancan shekarar, wanda ya dace da daren 24 na watan Maris, irin watan Maris da muke ciki yanzu. Mun fara tafsirinmu daga aya ta 100 cikin Suratu Hud alaihi salam, inda Allah ke cewa: zalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid.
Na'am.
Daga wannan aka ci gaba da yin tafsiri cikin watan Ramadan har zuwa daren 28 ga watan Ramadan, wanda ya dace da daren 19 ga watan April. Muka tsaya a ƙarshen Suratu Ibrahim alaihi salam.
Allahu akbar.
Aya ta ƙarshe na wannan sura, inda Allah ke cewa: "Hadha balagun linnasi wa liyunzaru bihi wa liya'lamu annama huwa ilahun wahidun wa liyadhakkara ulul albab."
liyadhakkara Allah.
Gashi yau kuma karatunmu zai fara daga farkon Suratul Hijri. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana jagora. Ɗan uwa musulmi, akwai mutane da yawa da bara aka fara tafsiri da su, kuma har aka gama tafsirin tare da su.
Allahu akbar.
Yan uwanmu ne, abokanmu ne, mun yi tarayya da su cikin musulunci da imani da gwagwarmaya wurin tabbatar da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma gashi yau ba sa raye a duniya, sun koma ga ubangijinsu. Daga cikin waɗannan akwai babban wa, sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukumar Jalingo tun farkon fari, Alhaji Manu Gaji. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Ba shi kaɗai ba, akwai ire-irensa wanda suka koma ga Allah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Kuma mu wajibi ne mu yi ta sanya mutuwa dai cikin tunaninmu, domin wannan zai taimaka mana wurin kyautata alaƙar mu tare da Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ke tuna cewa yana iya mutuwa ko yanzu yanzu, to babu shakka ana masa tsammanin yana iya sanya wa kansa birki sau da dama, domin ya hana kansa fadawa cikin inda Allah maɗaukakin sarki ya ce kada a kusanta. Shi yasa hadisi ya zo cewa al'ummar musulmai su riƙa tuna wato mutuwa mai yanke jin daɗi. Mu ta tuna mutuwa, mu ta girmama Allah, mu ta riko da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mu kasance masu takaituwa da dokokin Allah maɗaukakin sarki, ko ana ha maza ha mata. Wannan shine alheri gare mu. Sannan mu abin nan amalci junanmu bisa ƙa'idar musulunci. La yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai in ya so wa ɗan uwansa abin nan da yake so wa kansa. Wannan hadisi ne mara tsawo, amma kuma yana ɗauke da ma'ana mai yawan nauyi sosai. Kusan jauharin tafiyar da rayuwa bisa ƙa'ida tana tattare cikin wannan hadisi. Da kowa daga cikinmu ƙa'idarsa ita ce ciki da wajensa ya riƙa jin shi abin da yake so wa kansa ɗin nan haka yake so wa ɗan uwansa, to wallahi da al'amura da dama da mun tsere wa mun yi wa shaidan fintikau cikinsu ba da wasa ba. Domin wanda ke aiki da wannan hadisi, babu shi babu hasada, babu shi babu hasada. Ai hasada tana zuwa ne a lokacin da kake ganin cewa kai kaɗai ne ka fi cancanta, kai kaɗai ka dace ka samu abu kaza da abu kaza, ko matsayi iri kaza da kaza kaza, ko kai kana gani dole ne ka zarce su wane da wane, kowa ya zamanto yana bayanka, ko ba za a ji sautin kowa ba sai kai, ba za a ga kowa da kima ba sai kai, ba za a ce kowa na cikin wadata ba sai kai. Idan aka samu saɓani wannan, kare idanun bacci.
Mai aiki da wannan hadisi babu ta yadda za a yi a ce zai ɗauki makami ya yi kidnapping, ko ya ɗauki makami ya yi fashi da makami, ko ya bi dare ya yi sanda, ko da rana ya sace wa wani dukiyarsa. Matuƙar dai abin da ke cikin zuciyarsa imani da kuma yin aiki da la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Saboda haka aiki da wannan hadisi ka iya cewa ya isan ma kowa zama da kowa lafiya. Kuma insha Allah ta'ala in ya zamanto kai baka da kullin kowa, kullin mugunta da kowa a zuciyarka, insha Allah za ka rayu cikin kwanciyar hankali. Kuma da ikon Allah da ƙarfinsa za ka riƙa samun kariyar Allah daga wurin mutanen da suka fanɗare wannan hadisi, suka yadda shaidan shine jagoransu cikin harkar rayuwarsu. Kuma la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi li nafsi, hatta yuhibba li nafsi ma yuhibbu li akhihi. Wannan ya shafi hadda ƙasar mu. Mu yi wa ƙasar mu fatan alheri. Mun san muna cikin yanayi mai ba irin yadda ake so ba. Wannan kuma dama sunnar Allah ce cikin halittarsa. Yakan jarrabi bayinsa a matsayin ƙasashe, yakan jarrabi bayinsa a matsayin ɗaiɗaikun mutane, yakan jarrabi bayinsa a matsayin yankuna, yakan jarrabi bayinsa a matsayin gidaje. Wani lokaci sababin jarraban yana zuwa saboda laifinsu, wani lokaci kuma saboda ya nuna allantakansa a kansu kawai, ya kankare musu wasu zunubai. Duka na iya faruwa. Saboda haka mu a Najeriya yanzu kun sani tattalin arzikinmu ya yi ƙasa, kuɗaɗenmu, darajar kuɗinmu ya faɗi warwas, hauhawan farashi ko ta ina, kuɗin ba sa samuwa, in ka same su ba za su biya maka buƙata ba. Ga sunan da yawa su cika maka hannu, amma kuma ba za su biya buƙata ba sai ɗan kaɗan. To mu ta roƙon Allah, mu nuna mun kasa, ya taimake mu, ya bunƙasa mana tattalin arzikin ƙasarmu, ya bunƙasa mana tattalin arzikin ɗaiɗaikunmu. Uwa uba, kada mu manta da cewa ya roƙe mu, ya taimake mu, ya ƙarfafa dugaduganmu, ko ya tabbatar da dugaduganmu akan imani da shi da riƙo da sunnar annabinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abu ne da ya zama wajibi mu nuna son ƙasarmu, kada mu wa ƙasarmu wato mummunan fata, ko mu tsaya muna ta hayaniya mu kasa tinkaran abin da ke gabanmu a bisa ƙa'idojin shari'a. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Allah ya taimake mu.
Amin.
Muna roƙon Allah, kamar yadda gashi yau a wannan dare muke fara tafsirin Alƙur'ani, Allah ya mana jagora mu ga dukkan dararen Ramadan ɗin nan mu yi tafsirin su, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da maganar Allah da za mu karanta da kuma ƙarin bayani da za mu yi kan maganar Allah a bisa bau'in sunnar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da maganganun magabata. Allah ya taimake mu.
Amin.
Bismillah al-rahman.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Hijri makkiyatun wa ayatuha 99. Wannan ita ce suratul Hijri, kuma yar Makka ce. An saukar da ita kafin hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ayoyinta 99. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra.
Alif ba za a ja shi da yawa ba, ra ba za a ja shi da yawa ba, amma lam shi ake ja. Tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Wancaninka ko wancaninka, wato ayoyin nan, waɗancan ayoyi da ake karantawa, to ayoyin alkitab, alƙur'ani ne ko ayoyin littafin ne, ana nufin alƙur'ani. Wa ƙur'anin mubin, kuma alƙur'ani ne wanda yake mai bayyanar da komai. Saboda haka bari mu koma tafsirin ko ani abin nan bakakin alƙur'ani kawai na duba. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da wannan sura take koyarwa, in ji malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a littafin Raddul Azhan da ke hannayenmu, huwa ibrazul masir, shine bayyanar da makoma, al-makhufi, makoman nan da ake tsoronsa, alladhi yantaziruhu al-kafirun, makoman da kafirai suke sauraronsa. Tunda sun ƙi imani da Allah, sun ƙi imani da manzon Allah, sun ƙi imani da alƙur'anin da Allah ya aiko manzon Allah da shi zuwa gare su, to babu shakka abin da suke sauraronsa shine mummunar makoma, makoma mai ban tsoro, makoma zuwa jahannama, iyazan billah. Malam ya ce tarji'u kulluha ila zalika al-mihwar al-asil. Dukkan ayoyin wannan sura ta Alhijir suna komawa ne zuwa ga wannan tushe ko wannan ginshiki na asali, wato bayyanar da makoman nan wacce ake tsoro, wacce kafirai ke sauraron komawa cikinta. Saboda haka sawa'un fi dhalika al-qissatu wa mashahidul kauni wa mashahidul qiyamati wat tawjihatu wat taqibatu allati tasbiqu al-qisasa wa tatakhallaluha wa taqibu alaiha. Duk abin da ya shafi wannan surar, sawa'un kissosin da ke cikin wannan sura ne ko wa mashahidul kauni da kuma abubuwan halitta da ake gani, abin da ya shafi sama, abin da ya shafi ƙasa, abin da ya shafi tekuna da koguna da itatuwa da sauran abubuwa na duniya, halittun duniya, wa mashahidul qiyama, ko abin da ya shafi al'amura da suka shafi kiyama, kisoshin ko bayanan da suka shafi ranar kiyama da za mu karanta cikin surar, wa tawjihat, da kuma irin shawarwari na shari'a da za mu tarar ko da wannan sura ta kunsa, wata qibat, da kuma ƙarin bayanai da ke biyo bayan manya-manyan bayanai da aka ambata cikin wannan surar, wacce suke zuwa alladhi tasbiqul qisas, wanda suke zuwa matsayin shimfiɗa ga kisoshin da ake bayarwa, wala takhallaluha, ko ake ambaton su cikin tsakiyar kisoshi da ake bayarwa, ko ake taƙibin su, ake ambata su bayan an gama ambaton wata kissa muhimmiya. Duk abin da yake da alaka da wannan sura duka kana iya dawo da shi akan tushen asali. Tushen asalin kuma shine abin da surar take ƙoƙarin yi, shine bayyanar da makoman nan mai ban tsoro da kafirai ke jiran fadawa cikinta, iyazan billah. Ta da Allah ya ce alif lam ra, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Allah shi ya fi kowa sanin abin da yake nufi da alif, harafin alif da lam da ra ɗin nan. Allah madaukakin sarki ya buɗe wasu surarraki da irin waɗannan lafuza, tun daga alif lam mim, tun daga alif lam mim sad, alif lam ra, Su kaf ha ya ain sad, su taha, su qaf, su nun, su da sin mim, su ya sin, ga sunan, su hamim. Duka harufa ne da Allah maɗaukin sarki yake bayyana su a farkon wasu surori a matsayin mabuɗin surorin. Ai tilka, ai hadhihi al-ayat, waɗannan ayoyi, ayatul kitab, ayoyin littafi ne ko ayoyi ne na littafin, wato ana nufin alquran. Wal idafatu bi ma'ana min, idafa da take cikin ayatul kitab ɗin nan tana kunshe da ma'anar daga. Wato waɗannan ayoyi ayoyin littafin ne, ana nufin waɗannan ayoyi ayoyi ne daga littafin Alkur'ani da kuka sani. Sai kuma aka ce yanzu wa qur'anin mubin, kuma ayoyin Alkur'ani ne mubin, mai bayyanawa, ay muzhirin lil haqqi, mubinin bi ma'ana muzhirin lil haqq, mai bayyanar da gaskiya, min al batil, daga ƙarya, ta yadda gaskiya za ta fito fili kowa ya ganta, mai hankali ya bi ta. Ƙarya ita ma ta fito fili, dukkan mai hankali ya guje mata. Wannan atfin ƙur'anin ala akan alkitab adafi ne bi ziyarati sifa, adafi ne da ake kira ta hanyar ƙara sifa, domin ƙur'ani ƙarin sifa ne na me? Na alkitab. Da alkitab da alƙur'an duk abu guda ne. Ta daga nan sai Allah ya ce ruba.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Na'am, rubama bitakfifi wa quri'a bitashdid. Ana karanta wannan lafazi ruba ma bitakfif, da yawa baɗin nan sauƙi ba tare da shadda ba. Haka na ana karanta shi da shadda a ce rubba. Saboda haka kirawoyi ne guda biyu, dukansu kuma daga cikin kirawoyin 10 ɗin nan sanannu. Nafi da Abu Jafar da Asim sun so karanta shi da rubama. Sauran maluman kira'a kuma masu ruwaito kira'a kirawoyi su kuma sun karanta shi da rubbama. Amma dai dukkan kirawoyi ne mashurai sanannu. Shi rubba yana da fiskoki fa da yawa. Rubba ana kan haɗa shi a karanta shi da ma. Idan babu ma, abinda zai biyo bayansa suna, wannan shine asali, a ce rubba rajulin ko ruba rajulin. Idan kuma an sa masa ma, to nan ana da dama a yi menene? Ana da dama a ambace shi sannan kuma a kawo fi'ili. An fahimta? Idan babu ma, dole ya zama harfu jar, wannan shine asalinsa, a ce rubba rajulin idan babu ma. Amma idan ma ya zo, wato kamar ka ce rubba rajulin ja'ani, rubba kaga babu ma, rubba rajulin ja'ani. Amma ka ce rubba ma, kana iya cewa rubba ma ja'ani rajulun. Amma inda babu ma, ba za ka ce ruba ja'ani rajulun ba, a'a, sai dai rubba rajulin ja'ani. Amma in ma ya zo, za ka iya cewa rubba ma ja'ani ko ra'ani rajulun. Wadi? Sannan rubban nan ya zo bisa lugogi da yawa, wasu sun ce ya zo kan luga 17, amma dai wanda suka fi shahara guda huɗu ne. Ana karanta shi da rubba ko ruba ko rabba ko raba. An fahimci abin? Wannan fuskoki guda huɗu sun fi yawa. Kuma da aka ce rubama ɗin nan, ba mu damu ba wajen wa'annan fiskoki ɗin, ko akwai ma ko babu ma, domin duka ya zo a harshen Larabci. Duka wannan fiskokin suna nan kamar yadda suke, kamar yadda ya zo cikin baitin wani mawaƙi da yake cewa: "A zuhairu in yashibil qazalu fa innahu ruba haidalin lajibin lafaftu bi haidali." Wani mawaƙi ma yana cewa: "Alam ta'laman ya rabbi an ruba da'awatin, an ruba da'awatin da'awtuka fiha mukhlisan law ujabuha." To, mahallu shahid a nan, ruba ɗin sauƙinsa ko tsananinsa, ko da ma ko ba ma, duka abu guda ne. Kamar da za a ce ruba ma, ana ya cewa ruba ma, ruba rajulin, ruba rajulin ja'ani, ruba qari'in qara'a alayya alquran, ko ruba musafirin ra'aituhu yusafiru, misali. Ta Allah ya ce rubama yawaddu alladhina, ay yatamanna alladhina kafaru yawmal qiyamati idza ayanu halahum wa halal muslimin. Ai so da dama idan muka ɗauki rubama, akan ɗauke shi litaklil, wani lokaci a ɗauke shi litaksir. Duk da wasu maluman nahawu suna cewa asalinsa shine a ɗauke shi litaklil, kamar yadda ake ɗaukan kam litakthir. Wasu kuma suka ce a shi ruba yana iya zamantowa littaklil domin nuna ƙarancin abin da ake so a ambata, wani lokaci littaksir ko nuna yawan abin da ake so a ambata. Saboda haka ya danganta ne da siyakin maganar ta zo. A nan za ka iya fahimtar cewa rubba ɗin nan ko ruba ɗin nan tana nufin taklili ne, karanta abin da aka ambata, ko yawaita abin da aka ambata. Ina ga wannan ya fi zama daidai. Saboda haka rubama yawaddu ay yatamanna alladhina kafaru, mu ɗauke shi da yawa ɗin a nan, sau da yawa, ai sau da yawa waɗannan da suka kafurta, yawaddu, za su yi buri, ay yatamanna, za su yi buri, yawmal qiyamati, ranar ƙiyama, idza ayanu halahu, idan suka gani ganin cul da cul, ko in suka ga halinsu na kasancewa cikin azaba da ƙasƙanci da wahala ba iyaka, wa halal muslimin, sa'an nan kuma suka gani da idanunsu irin halin da musulmi ke ciki na girmamawa da jin daɗi da kasancewa cikin aljanna, to da yawa za su yi burin ina ma da sun kasance musulmi a nan gidan duniya. Idan muka ɗauke shi littaklili kuma, wato lokaci kaɗan-kaɗan ne kafirai suke samun hankulansu har su yi tunanin, "Ah, ina ma da mun zamanto musulmi," domin yawancin lokutansu duka suna cikin wahala, suna shagaltuwa da irin wahalhalu na azaba da suke ciki. Wannan muka ɗauke shi rubama ɗin nan littaklil. Shi yasa nan malam ya ce wa rubba litakthir fa innahu yakthuru minhum. Wato kamar malam ko da ya bayyana da fuskoki biyu, ya ce rubama litaksir, rubba litaksir fa innahu yakthuru minhum, cewa zai yawaita daga gare su, su kafurai, tamanni dhalika, burin haka. Wakila litaklil, wasu masu tafsiri suka ce a rubba ɗin nan a nan tana nuni kan karanci. Fa innal ahwala tudhishuhum fala yufiqun. Dalili shine wahalhalun da suke ciki, wahalhalun za su rikitar da su, ba za su samu kansu cikin hayyaci ba, ba za su gane kansu ba. Kai ya tamannau zalika, ballantana ma wato su yi burin cewa da sun kasance musulmi a duniya, suna cikin ɗimauta.
Sai ɗan lokaci kaɗan kaɗan za su iya tunanin cewa a ina ma da mun yi imani, da yanzu ba ma cikin wannan wahala. To Allah ya ce zarhum.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل.
Na'am.
فسوف يعلمون.
Allah ya ce zarhum, ay utrukil kuffara ya Muhammad, ƙyale kafirai ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙyale su ya kulu wa yatamatta'u, ƙyale su su yi ta cin abin da suke son ci, wa yatamatta'u, sannan su ji daɗi, biduniyahum, da rayuwar duniyansu, ƙyale su su yi ta yin haka. Wa yulhihim ay yushghiluhum al'amal, sannan kuma buri ya yi ta shagaltar da su, burin abin nan tsawaitar rayuwa. Ba sani ba, watakila suna dab da komawa ga ubangijinsu, amma tun da ba san gaibi ba, suna ta burin cewa za su yi kaza, za su yi kaza, baɗi za su yi kaza kaza, za su noma irin gona kaza da kaza kaza, za su yi kasuwanci irin yanayi kaza kaza, za su yi kaza kaza, zai ta buri. Shine ma'ana wa ilhumul amal ay yushghiluhum al'amalu, buri ya shagaltar da su, buri bidulil umri, da tsawon rayuwa, wa ghairihi, da wani sa'adil iman, har ya shagaltar da su su kasa yin abin da ya kamata na yin imani. Fa sawfa ya'lamun, ƙyale su su yi abubuwan nan da suke son su yi, amma da sannu za su sani, za su san aqibata amrihim, wato ƙarshen al'amarinsu. Malam ya ce wa hadha muhkamun la yunsaku bil qitali. Wannan aya aya ce da naski baya samunta, muhkama ce, aya ce kyautatacciya da hukuncin ta yake tabbace. Ina jin kamar yana raddi ne ga tafsirin Suyuti da ya ce wannan wa haza qabla al-amri bil qital. Saboda haka shi da ya zo a nan sai ya ce wa haza muhkamun. Wannan aya kullum tana nan kafin a farabta wa musulmi jihadi su kare kawunansu su yaƙi, da ma bayan an farabta musu, duka irin wannan a yana nan na cewa aka yi wa'azi, aka yi wa'azi, za a ce to ya rage naku, ko ku bi ko kada ku bi. A zahiri kamar an ba su zaɓi ne, amma kuma hakikanin abin da ake nufi shine ana musu wani, ana musu gargaɗi, ana musu kashedi cewa idan har ba su yi abin da ya kamata ba, to kuwa lalle Allah maɗaukin sarki zai kama su. Irin waɗannan ayoyi suna da yawa abin nan a cikin Alƙur'ani. Misali, a suratul Zumar Allah na cewa wa iza massal insanu durrun
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه.
Na'am.
ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
To, kaga zahirin wannan qul tamatta bi kufrika qalilan kamar umurni ne, amma kuma gaskiya wa'idi ne, tahdid. Tsoratarwa ce daga Allah madaukakin sarki zuwa ga bayi masu taurin kai. Allah ce wa iza massal insan durrun da'a rabbahu muniban ilai. Idan wata cuta ta shafi mutum, to shikenan da'a rabbahu, nan da nan zai koma ga ubangijinsa kuma lokacin da ya san ya gane cewa babu sarki sai Allah, ya ji Hausawa. Muniban ilai, alhalin yana mai mai da dukkan lamuransa ga shi Allah. Summa idza khawwalahu ni'matan minhu, idan kuma Allah madaukakin sarki ya bashi wata ni'ima daga gare shi kuma, nasiya ma kana yad'u ilaihi, kuma sai ya manta abin da da yake kira zuwa gare shi min qablu, Wa ja'ala lillahi andada, kuma sai ta sanya wa Allah kishiyoyi, liyudilla an sabili, domin ya batar gabarin hanyarsa. Qul tamatta, ka ce da shi irin masu irin wannan hali, ka ga kowanne daga cikinsu, ka ce tamatta, ka ji daɗi, bi kufrika qalilan, da kafirci ka ɗin nan ka ji daɗi kaɗan, innaka lalle kai min ashabin nar. A suratul Kahfi akwai irin wannan, wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Na'am.
إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
To kaga yadda sai Allah ya ce wa qulil haqqu, ka ce lallai shi wannan addini na musulunci gaskiya ne. Gaya musu wannan alqur'ani gaskiya ne. Gaya musu wannan magana da ake gaya musu magana ce ta gaskiya. Wa man sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya yi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafurci. Kaga wannan kalamun ne kharaja makharaj al-amri, lakin al-maqsud bihi at-tahdid. Magana ce da ta fito mafitar kamar umarni, faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya yi imani, kamar umarni yake bayarwa. A'a, ba ana cewa wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafurci ba ne. A'a, tadidi ne, ana tsoratar da duk wanda ya zaɓa wa kansa yin kafurci ya shiga taitayinsa, ya yi maza maza ya dawo kan hanya, hanyar gaskiya, ya riƙe gaskiya. A cikin suratul Ankabut wata aya mai kama da wannan ta zo, fa iza rakibu fil fulki da'u Allah.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Na'am. To ita ma wannan aya tana ƙarfafa wannan ma'ana da muka ambata. To saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ma ahlakna min qaryatin
وما
illa walaha kitabun ma'lum, ko? Na'am.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Wa ma ahlakna min qaryatin, ba mu halakar da wata alƙarya ba. Malam ya ce min ɗin nan za'idatun, za'ida ce, akwai ƙarfafa ma'ana, amma an goge ta ma ma'anar za ta tsaya. Ana iya cewa wa ma ahlakna qaryatan kuma ma'anar ta yi daidai. Kuma da aka ce qaryatan ɗin nan urida ahluha, ana nufin mutanen alƙarya. Ta yi a ce ai ba buƙatar sai an ce urida ahluha. Duk balarabin aka ce masa alƙarya, wa ma ahlakna qaryatan, ya san cewa ahlin ake nufi, domin ba za a kira wuri alƙarya ba sai ya zamanta akwai gine-gine da kuma mazauna gine-ginen. Matuƙar in gine-gine ne ba gine-gine ne kawai ba wa mazauna cikinsu, ba a ce musu alƙarya, sai dai a ce wasu kangaye ne ake cewa kome?
Ko kangaye.
Kangaye, sai dai a ce kangaye haka. Yawwa. Saboda haka wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ay ajalun ma'lumun. Ba mu halakar da wata ƙarya ba ko wata al'umma ba face sai tana da wani ajali sananne, ai mahadudun, iyakantacce, li'ihlakiha, na halakar da ita. Duk da muka halakar da ita, dama can akwai ajalin za a halakar da ita a wannan shekara ko a wannan wata ko a wannan mako ko a wannan rana. Ma tasbiqu min ummatin.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Saboda haka babu wata al'umma da za ta rigayi ajalinta zuwa. A'a, ba za ta rigayi ajalinta ba, ta mutu tun kafin ajalinta ya zo.
Kaga mutum ya mutu yana ɗan shekara 40, dama 40 ɗin kawai aka bashi. In ya mutu yana ɗan shekara 60, dama 60 ɗin ne. In ya mutu yana ɗan shekara 20, 20 ɗin kenan. In ya mutu yana ɗan shekara 100, 100n kenan. Shine ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Kuma ba a jinkirta wa su al'umman duniya a ce ajalinsu ya zo sannan ba su tafi ba. A'a, ajalinsu ya zo za su tafi, babu ƙari. Wannan shine hakikanin lamari. Na'am. Wa qalu.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
To Allah ya hikaito irin maganganun da kafurin Makka suke yi wa annabi, maganganu na rashin mutunci, maganganu da suke yi, su suna ganin kamar suna tashaffi, suna hushe haushinsu akan annabi da abin da ya zo da shi, na masa sharri, na zaginsa, na walakanta shi, kuma suna walakanta kawunansu. Daga cikin irin waɗannan maganganu da suke yi shine wani lokaci haka yana wucewa sai su kira su ce manzo, sai ya waga su ce ƙarya yake, kai makareci ne, kai mahaukaci ne. Ya ji wai shi manzo, wai shi manzon Allah, mahaukaci, mahaukaci dai. To shi ka zama to manzon Allah, wane ne shaidarka? Ina mala'ikun da suka sauko suka ce lalle kai manzo ne na Allah? Allah ya ce wa qalu, suka ce, kuffaru Makkata lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kafurai Makka suka ce wa annabi, ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru, ya kai wannan da aka sassaukar masa da alqur'ani ko zikiri, alqur'an hasaba za'mihi, ya kai wannan da aka saukar masa da alqur'ani a bisa riyawarsa, innaka lamajnunun, lalle kai wallahi mahaukaci ne. Ai kai kan ba kai babu a ce wai manzon Allah. Haka manzannin Allah za su kasance? Kai kam sai dai mahaukaci, amma ba manzon Allah ba, iyazan billah. Kuma ga hujjarsu, me hujjarsu?
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Hujjarsu kenan. Suka ce lauma ai halla, me yasa idan har da kai manzo ne na Allah da gaske, Me yasa tatina bil mala'ikati, me yasa baka zo mana da mala'iku ba? Ai mun san mala'iku suna tare da Allah. Tun da kai manzo ne na Allah, kai kan ba kai ne dan wane ba? Akan Abdullahi ne, jikan wane, ga anguwarku, ga gidanku, ga yan uwanka, a haife ka muna gani tare da kai mu tashi, sa'an nan ka zo ka ce kai manzo ne na Allah. Ai da sai ka zo mana da mala'iku wanda su muka san suna tare da Allah. A ganka ga mala'iku hannunka na dama, ga mala'iku hannunka na hagu, ga wasu a gabanka, ga wasu bayanka. Da ka mana wa zai su ce to mu ne mala'iku, saboda haka muna ba da shaidar cewa Muhammadu manzo ne na Allah. Amma haka kawai yadda muka sanka ba wani canji, shikenan rana tsaka ka zo ka ce kai manzo ne na Allah.
Allah ya sha. Ya mu wannan sha.
Su a wurinsu sun ba da hujja kenan. Halla tatina ko law ma tatina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin, me yasa baka zo mana da mala'iku ba in har kai wato ka kasance daga cikin masu gaskiya? Fi qaulika, cikin fadarka, innaka nabiyyun, cewa kai annabi ne.
Albarka.
Sannan wa inna hadha alqur'ana, sannan kuma wannan alqur'ani min indillahi, cewa daga Allah ne. Qala ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ba su amsa ya ce ay ma nunazzilu ko?
Ma nunazzilu ko ma tanazzalu.
Na'am.
Da tamu ruwa ma tanazzalu.
Eh, na'am.
Warshu da Qalun.
Eh, Ma nunazzilul mala'ikata, ai ba ma saukar da mala'iku. Ana karanta shi nunazzilu bin nun wa quriya bil ya, ko ma yunazzalul mala'ikatu, ko ma yunazzilul mala'ikata.
Wa ma tanazzalu litta'ima.
Fihi hasfu ida ta'aini, a cikin wannan akwai shafe ɗaya daga cikin tawoyi guda biyu. Idan karanta shi da ya kenan. Ai ba mu saukar da mala'iku illa bil haqqi, sai da gaskiya, ai bil wajhi allazi qaddarahu Allah, sai da fiskan nan da Allah madaukakin sarki ya kaddara ta, wa qadatu hikmatuhu, sannan hikimarsa shi Allah madaukakin sarki ta tabbatar da ita ko ta wajabta ta. Wa huwa al-azabu huna, nan ana nufin azaba kenan. Kowa daga cikin ku sai mun saukar masa da mala'ika, sai ya ga mala'ikan, amma lokacin fa ƙarshen rayuwarsa kenan ya zo, ba da iko kuma ya ba da labari ya ce ai jiya na ga mala'ika. Yana ganin mala'ika ya tafi kenan. Saboda haka ba ma saukar da mala'iku sai da me? Sai da gaskiya, sai lokacin mutuwar ku za ku ga mala'ikun a wannan lokacin.
Na'am.
Kuma idan muka saukar da mala'ikun, wa ma kanu idan, a wannan lokaci ba za su kasance ba, a hina nuzulil mala'ikati, a lokacin, wato lokacin saukar mala'iku, ba za su kasance bil azabi mundirin ko mundarin ko mu'akharin, wato ma'ana mu'akharin, ba za su zamanto wanda ake saurara musu wurin fadawa cikin azaba ba. Da suna nan suna watayawa, suna kai kawo, da ajalinsu ya cika, an sauko da mala'ikan mutuwa, sun ga mala'ikan mutuwa da sauran mala'ikun da suke tare da mala'ikan mutuwa sun gansu. To kuma ba daga nan sai wucewa azaba, kuma sakarci kuma ya kare, rayuwar sakarci ta kare a wannan lokaci. Shine wa ma kanu munzarin, wa ma kanu izan munzarin, ay izan mu'akharin. To inna nahnu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
To ko da yake sun ƙaryata ka ko suna ƙaryata ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa ƙarya ne, kai ba manzo ba ne, ƙarya ne, alkur'ani ba maganar Allah bace, ƙarya ne, kai ba annabi ba ne. To ga yadda hakikanin lamari yake. Inna lalle mu, nahnu mu ne, takidun lismi inna. In ka ce inna, akwai inna da isminta ko? Ka ce inna laha, Allah ɗin nan shine ismu inna. In ka ce inna Alaramma, Alaramma ɗin nan shine ismu inna. In ka ce inna na ɗin nan, bamir na ɗin nan shine ismu inna. To ka ce inna sannan kuma ka ce nahnu, saboda haka nahnu ɗin nan ƙarfafa ismi ne na inna.
Na'am.
An fahimta? Inna lalle mu, nahnu mu ne, kaga mu din mu ne ɗin nan ya ƙarfafa lalle mu, an gane? Shine takidun lismi inna. Aw faslun, ko kuma a'a, wato an ɗan yi full stop sannan kuma aka sake magana. Inna lalle mu, mu muke komai, kuma don ku sani nahnu mu ne, wato kamar an sabunta magana. Mu ne nazzalna dhikra, muka saukar da alqur'ani. Azzikra ina nufin alqur'an. Wa inna lalle mu lahu lahafizun, masu tsaro ne gare shi, shi alqur'ani mu ne masu kare shi, min at-tabdili, daga musanyawa, wata harifi ko jirkitarwa, wa ziyadati ko ƙari, wal naqsi ko rage, zu za mu kare shi, ba za a canja shi ba, ba za a baddala shi ba, ba za a harrafa shi ba, ba za a ƙara shi ba, ba za a naƙasa shi a rage shi ba. Wannan shine halin alƙur'ani. Bi khilafil kutubil munazzala, sabanin sauran littattafai da aka saukar kafin zuwan alkur'ani, su Allah bai yi alkawarin tsare su da kansa ba, sai ya jingina tsare su zuwa ga wato Malamai da suke karanta su. To kuma sun kasa wannan aiki, shi yasa aka yi ta samun tabdili da taharifi da ziyada da ragi. Amma Alkur'ani babu wannan, babu tabdili, babu taharifi, babu ziyada, babu nuksan. Faqad dakhala fiha at-tahrif wa at-tabdil, su wancan littattafai tarifi da tabdili ya shige su. Lianna Allah wakkala hifzaha lil ahbari war rabbaniyin war ruhban, domin Allah madaukin sarki ya jingina wato tsare su ga ahbar, wato manya-manyan maluma, musamman cikin addinin Yahudu, war rabbaniyina, da kuma manya-manyan masu ibada, musamman cikin addinin Nasara, war ruhban, da kuma manyan masu ibada ta hanyar komawa gefe, su guje wa komai, su yan bukokinsu a can waje, su ce ba ruwansu da aure ma, su kaɗai dafa abincinsu da kansu cikin bukkokinsu. Waya kiransu? Ana kiransu ruhban. Amma fa baddaluha, suka musanya wancan littattafan. Walau kana muwakkalan li hifzil ulama labaddaluhu. Saboda haka shi Alqur'ani ma da an jingina tsare shi ga malamai kawai, to da an samu matsala, da su ma malaman za su iya musanya shi Alqur'anin, kama baddala haula, kamar yadda wa'annan ar-ruhban da rabbaniyun da ahbar suka musanya littafin Attaura da Injila da sauran littafin annabawa. Walakin bihamdillahi lam yaf'al dhalika, bal hafizahu Allah ta'ala. Sai dai Allah, bisa godiyar Allah, mun gode wa Allah, Allah madaukin sarki bai mana haka ba game da Alqur'ani. A'a, Allah madaukakin sarki shi ya ɗauki nauyin tsare Alƙur'anin da kansa. Muna sauran lokaci ta, to za mu tsaya nan. Mu saurari jawabi daga shugaban kwamitin marayu. Jama'a, a kimtsawa marayu sosai, a ɗan taimakawa marayu. Kowa ya ta ƙoƙarin kunsan wani abu, ɗan ajiye wani abu komin ƙanƙantansa, domin a sa cikin wato asusun marayu, a taimakawa marayu insha Allah ta'ala. Ina Dr. Kabiru, shugaban kwamitin marayu?
Na ce ko zan ɗan abin nan abin kafin.
To ka shi abin nan. To bismillah, ga mataimakin shugaban majalisar malamai zai yi bayani.
Akwai mic nan ko? طيب.
Eh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddari mu cikin wannan wata mai alfarma, gashi kuma da ikon Allah an fara tafsiri da mu. Muna roƙon Allah ya sanya albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa doktor da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa yadda muka ga farkon wannan wata, Allah sa mu ga ƙarshen sa tare da dukkan alheri da Allah.